Gaba gare mu malami ne, yana karantarwa, bal yayi karatun fiqhu. Allah ya jarabce shi da rashin lahiya, yana samun ciwo kwana 2 kuma sai shi warke. Rashin lahiya kamar hauka-hauka, zai haukace kwana 2 ko kwana guda ya faɗi shi na kamar farfadiya, sai dai ba farfadiya bace ba, hauka-hauka ke kama shi, kuma kwana 2 sai ya dawo cikin hayyacin kanshi. Malami ne fa, ba gama gari ne ba, malami ne ya yi karatu. Amma sai ‘yan uwansa suke ba shi labarin cewa ai aljanu ne ke tare da kai, kuma na ‘yan uwanka, na danginka, bi ma'ana na gado ne, aljannu ne na gado. Don haka duwa da za ka yi ba za su hita ba, face sai ka yi ni, sai an yi magirka. Wani abu ne ake ce magirka, ‘yan bori ke yin shi. Wannan mutunan suna ta ba shi shawarwari har abun ya fara kama shi. Da ya zo aka ba shi shawara, aka ce wallahi ka san da cewa wannan abun haramun ne fa, haramun ne, ka sani, babu wani abu da za a faɗa ma, ka yi karatu ka san haramun ne. Har ya gamsu fa ya bari. Kuma ya sake komawa wurin yan uwan nasa, suka ba shi shawarwari har dai suka rinjaye shi. Sai ga malam ya mika waya. Girka ce za a masa, a zo 'yan bori ne da caki, wannan ƙwaryar da ake kacaccakawa mai duwatsu ciki da abun goge, za a fara tun da dare has asuba ana mai wannan abun. Aka ce in an yi mishi waɗannan aljannun na dangi sun ce in ba wannan abu aka yi musu ba za su fita ba. Shi dan yayi ci nasara kansa, ƴan uwansa suka yi ta bashi shawarwari har ya gamsu da niyyar cewa daga baya ya tuba ya koma ga Allah. Haka ayi al'umma muke, mutum ya san abu haramun ne sai ya ce bari in yi, ai sai in tuba, Allah mai karɓar tuba ne. Shirka Allah bai yafe ta sai da tuba wanda yake cikakke, kuma in kan mutu kana yi akai tabbatu ta kai, babu wani tawili. Wannan mutumin ya yarda, wannan malamin fa malami ne fa, kuma cikin ƙasar da tamu yayyarda aka je ƙauyen su, aka kira masu goge masu bori suka zo, aka kawo dan bunsuru. Dan bunsuru ma icce an kasa an ka bige mishi kai, saboda aljani ne za a ba, ba ma yanka shi aka yi ba, icce aka sa aka bige mishi kai ya mutu, an ka yanke ma aljani, aka lulluɓe shi. Dama akwai wani jan dara da suke zuwa da ita, sai ka kwanta a lulluɓa ka samanta, a yi ta abin da ake yi a kwana ana yi haka. Wannan bawan Allah ya yarda aka yi masa. Sahiya ta waye wajen asuba, dama haka aka tsaida, sahiya na wayewa sai a buɗe, to duk aljannun da ke gare ka suna hita kamar da suka yi imani akan haka. Wannan bawan Allah safiya na yi ana buɗe dara, ko da aka buɗe ya mutu, ko da aka buɗe bai da rai ciki, kuma malami ne. Kaga Allah ya kama sa ta wace hanya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alaihi alkitab. Wannan malamin fa ƙarshen ta sai da aka rasa waɗanda za su kai shi su turbude shi. Ƙarshen ta ƴan borin nan su suka yi rami suka turbude shi. Ya ku ƴan uwa, mu gudi shirka, mu gudi tsafi. Duk abin da Allah ya jarabce ka da shi, ka dogara ga Allah. Ku ji tsoron Allah ya ku ‘yan uwa masu tura ma ‘yan uwansu musulmai aljanu, ko su yi tsahi ta hanyar lalata al'amarinsu, ko ta hanyar lalata aurensu, ko ta hanyar lalata dukiyarsu. Wani yana nan ɗan uwanka ne, ciki guda kuke, Allah zai baka wata falala shi bai basa ba, amma wallahi zai iya yin hanyar da zai yi shi sabatar da kai. Ɗan uwa ne. Wace irin masifa muka samu kanmu akan haka? Shi yasa al'umma mu tashi tsaye mu kare kawon mu. Kada ka zamanto musulmi sakare wanda bai yi riko da sunnar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ba. Da Annabi ya hana mu zuwa wurin bokaye, da Allah ya haramtar da zuwa wurin bokaye, domin boka kafiri ne. Boka kafiri ne, duk mai yin tsahi kafiri ne. Kuma wallahi ko da alkur'annai aka gani tare da su, domin yanzu bokayen sun ɗauko wani salo, mutum zai je ya siyo alkur'annai ko ya sawo littattafai na hadisi ko sauran littattafai ya kawo bayan shi ya aji, ya yi wata maktaba, amma wallahi cikin littattafan nan ba abin da ya sani ciki, ko ya sani ya kauce, wai dan a rudi mutane a ce malami ne. Shi yasa insha Allah za mu zo da alamomi kusan 30 da zaka iya gane mutum boka ne ba malami ne ba, ko da ka gane shi rungume da alkur'ani. Domin mi Allah madaukakin sarki ce mana kan ahlul kitab, walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim. Lokacin da manzo ya zo musu Wanda manzon Allah ya zo musu yana gaskantar da abin da ke wurinsu na Attaura da Injila. Sai wani sashi na wannan kabila ahlul kitab suka watsar da littafin da Allah ya turo musu ta bayan bayansu, wara a zuhuri ma Allah ce ka annahum la ya'lamun, kamar ba su san manzon Allah Allah ya turo ba. Nabada fariqun min alladhina utul kitaba kitaballah. Abinda ake nufi nan, ko da kaga mutum yana riƙe da Alkur'ani, dan an ce mutum ya watsa da littafi, ba wai shi zai nuna cewa ka ɗauko Alkur'ani ka yadda ba. A'a, zaka iya rungume shi, amma abin da ke ciki shi abba ka aiki da shi ne ma'anar nabada fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim. Ko da kayi maktaba, ka ɗauko Kur'annai, ko kana wa'azi kana riƙe da Alkur'ani, amma abin da ke cikin Kur'anin nan baka aiki da shi, ma'anar ka watsar da maganar da take cikin wannan littafi, ka watsar da shi. Allah sai ya nuna mana sharrin ahlul kitab, kuma Allah sai ya nuna mana cewa lalle matsafi boka, ko da an kira shi da malami, kafiri ne. Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Shaydannu na mutane sun ka rinka karanta mu mutane ƴan uwansu dangane da abin da mulkin Annabi Sulaiman. Bi ma'ana sun ka ɗauko wasu littattafai kamar da malaman tafsiri suka yi, waɗanda Annabi Sulaiman ya amshi daga hannun bokaye ya ɓoye. Bayan mutuwar Annabi Sulaiman shekaru, sai shaidan ya zo ya sauwaranta cewa ku diba wuri kaza, akwai littattafan da Annabi Sulaiman yake yin tsafi da su, da shine yasa ya samu mulkin duniya. Sai suka zo suka beto su, sai suke cewa ai Annabi Sulaiman tsafi yayi ya samu mulkin duniya. Sai Allah ce wa ma kafara Sulaiman, Annabi Sulaiman bai yi kafirci ba. Wannan ya nuna mana boka menene? Boka kafiri ne. Allah ya kira shi da siga kafirci. Dan haka boka ku kiyaye ya ku yan uwa. Ko da mutum ya ce malami ne, in ka zo ka faɗa mishi matsalolin ka, ko ka je yayi ma addu'a, akwai abin da in ya faɗa ma shi, wallahi ka gane cewa boka ne, ba malami ne ba. Kuma mu zamanto masu riko da sababi, masu riko da kariya. Duk wani tsahin mai tsahi, duk wani bokancin boka yayi kaɗan ya samu tasiri kanka bi iznillahi ta'ala. Allah ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Dama suke cewa matsafi, dama matsafi shike tsoro. Dama kai baka riƙe Allah ba, kai kanka matsafi ne. Idan wani ya ce zai matsafi, wallahi sai ga ka hirgice, ka gaza kwana, baka yi riko da asbabu ba. Annabi ya karantar da mu addu'o'i da zaka riƙe karantawa. Kan musulmi ka zamanto kara zube baka addu'a. Wallahi in ka riƙe azkar, duk tsahin mai tsahi, komi shegantaka aljani, wallahi shi na shafa malahiya. Amma ka riƙe sunnar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Kakka ce ka zamana zama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi masa sihiri ya kama shi. Annabi an mishi mi sihiri ya kama shi. Inda akwai wani wanda sihiri bai kamawa, wani ne? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma malamai suke cewa dalilin kama sihirin Annabi wata aya ce Allah ke so ya karantar da al'umma. Amma musulmi su zamna kara zube, ka bar ganin baka da dukiya, wani yana nan riga in kasa yana nan yana ma hasada riga. To bale Allah ya wadata ka, ko Allah ya baka wani mulki, ko Allah ya baka wani ilimi, ko Allah ya baka wata falala, mutane na nan na ma hasada, wani yana nan yana ma dariya, amma wallahi mugu ne. Sai Allah ya bayyana abin da ke cikin zuciyarsa, zaka sha mamaki. Mu zamanto masu riko da kariya, mu karanta qul azzai. Wallahi waɗannan addu'o'i da muke renawa su ne kariyanmu da an ka haramta mu zuwa wurin kafirci. Ko mu san da cewa shi sihirin nan ba an ce bai yi ba ne ba. Bisa aqida ta Ahlus sunna, sihiri yana yi kuma yana aiki. Dan da a ce wai in an ce abu haramun ne ka ce wai ai shi na yi, tabbas shi na yi. Saboda ni ga Annabi an yi mai ya kama shi. Annabi sai da ya kwana 40 yana kwance, sihirin da aka mai ya kama sa. Sai daga ƙarshe Allah ya tashi warkar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sabkar da qul azan nan, su ayatul kursiyu nan da muke gani, wallahi mugayen makami ne, sarƙoƙi ne, abubuwan kariya ne wanda ba ma mutum ba ko aljani wanda yake la'antacce, tambadadde, tsinanne, in ma shi ya yi kowa lalacewa, aljani ya yi kaɗan ya samu dama kanka idan ka riƙe waɗannan addu'o'i. Annabi ya karantar da mu addu'o'i na safe, ya karantar da mu addu'o'i na marici, ya karantar da mu addu'o'i lokacin da za mu kwanta. Wallahi Allah sai shi kare mu ta sanadiyar wannan. Amma musulmai yau ba ruwansu, mutum zai zo ya kwanta, sahiya ta yi babu addu'a, dare shi babu addu'a, mutum na zuwa bisa matala kawai ya haye bisa gado.
Shi ke sa cutoci da bala'o'i na afkawa cikin musulmi. Mu yi riko da sabubba. Waɗanda Allah ya jarabce su da sihiri, waɗanda Allah ya sa aka yi musu sihiri, wannan jarabawa ce, su yi haƙuri kuma su ci gaba da addu'a, a yawaita karatun Alkur'ani. Mutunan da Allah ya jarabce shi da sihiri, aka yi mishi sihiri ya kama shi, ka yawaita Alkur'ani, ka yi makanka ruqya, ruqya ka yi makanka, domin hatta malumman ruqya mu yi hattara, akwai bokaye daga cikin masu yin ruqya, akwai bokaye daga cikin su wallahi, wanda insha Allah sati na sama za mu zo da hanyoyi da zaka gane mutum boka da kuma yadda zaka kaurace masa. Waɗanda Allah ya jarabce su ta hanyar sihiri, maza ne ko mata, mu yawaita karatun Qur'ani. Allah yake cewa wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un linnas. Duk wani ciwo cikin Alqur'ani akwai sa, akwai maganin shi. Mu yi riko da sabubba na addu'o'i na kariya, mu kare kanmu. Wallahi duk wani mugu yayi kaɗan ya cutar da kai idan ka riƙe addu'o'i da Annabi ya karanta. Akwai na sahi, akwai in marici yayi dare yayi, akwai na dare in zaka kwanta akwai su. Gidanka ma aljani yayi kaɗan ya doso sa, ba ma mutum ba. Allah ka kare mu. Mu yi riko da sabubba ya ku yan uwa. Waɗanda Allah ya jarabce su da sihiri, aka yi musu sihiri ko na wani fanni ne, ku yawaita addu'a da karatun Alkur'ani, ku yi riko da sabubba waɗanda suke shari'a ta yarda da su. Mutum ya yi makan shi ruqiyya. Yi makanka ruqiyya shine yawan karatun Alkur'ani, shan ruwan Zamzam suna kalla sihiri. Akwai wani dabino da ake ce ma ajwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka rinka cin guda bakwai da safe ka yanka ci abinci. Wannan duk wani sihiri da aka yi maka yana maganin shi. Cin habbatu sauda yana kare sihiri. Samun kunnan magarya guda bakwai ka sa cikin ruwa, ka karanta ayatul kursiyu, ka rinka karanta addu'a, ka yi wanka ka sha, wannan yana maganin sihiri. Ya ku yan uwa, wallahi mu tashi tsaye. Abinda Hausawa ke cewa, na zamne bai ga zama ba. Mu tashi tsaye mu kare kanmu daga sharrin masharranta, mu yawaita addu'o'i. Kuma ba a magance sihiri da sihiri. A yi ma sihiri ka ce ta hanyar sihiri za ka magancewa, wannan haramun ne. Sai dai ka yi addu'o'i da irin waɗannan ababen da muka lissafa. Akwai hanyoyin da ake magance sihiri ta hanyar halal. Allah ka kare mu daga sharrin masharranta a duk inda suke, maza ko mata, aljannu ne ko mutane. Allah ka kare mu. Duk wasu masu ƙoƙarin cutar da musulmai, Allah ka kare su. Masu yi, Allah ka shirya da su in masu rabon shirwa ne. Allah ka sabkar ma ƙasar mu albarka. Allah ka kare ƙasar mu da sauran fitintunu da suke faruwa a cikin duniya. Allah ka sabkar da albarka cikin ƙasar mu. Allah ka shirya da.